أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك الغفور ذو الرحمة. وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka ina fara mana da gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau Talata 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda shine daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci na Uthman bin Affan domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, inda muke cikin sura mu mai albarka, Suratul Kahf, wanda yau shine zama na 19 a cikin wannan sura. Jiya idan ba a manta ba, mun kwana a ƙarshen aya ta 58 a cikin wannan sura. Yau kuma insha Allah ta'ala za mu tashi ta aya ta 59. Kafin nan zan ba da ɗan uzuri takaitacce, afwan, yanayin shigowa ta yau ya zamanto a makare. Wai menene Hausa, sawun giwa ne ya take na raƙumi, sai a yi min haƙuri. Bismillah malam.
57.
Na'am.
Aka tsaya 57, za a tashi da takwas. Wa rabbuka.
Na'am, 58 za mu tashi ko? To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وربك الغفور ذو الرحمة. وربك الغفور ذو الرحمة. لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب، بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا.
Yayin da ya kasance ɗabi'a da al'adar Alƙur'ani da kuma yaren da Allah Maɗaukakin Sarki yake yi wa bayinsa magana a ciki, na wani lokaci ya ƙunshi razanarwa da jan hankali da tsoratarwa, wani lokaci kuma ya ƙunshi lallashi da tausasawa da kwaɗaitarwa. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya gama bayani akan sakamakon da za a samu lokacin da ya zamanto an kafirce masa, da kuma irin abin da ke cikin haka na munanan natija, ma'ana mummunan sakamako da ma'abucin hakan zai samu, da yadda bai isa ya guje mawa wannan sakamako ba, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya biyo bayan wannan aya da faɗin cewa wa rabbukal ghafuru dhur rahma. Ai ya zamanto ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sani kuma ka sanar da mutanenka cewa Ubangijinka al-ghafuru dhur rahma, cewa mai yawan gafara ne kuma ma'abocin rahama ne. A cikin wannan magana sai malamai suke cewa akwai wani abu na saƙo da Allah Maɗaukakin Sarki yake isarwa ga dukkanin bayinsa, wanda suka yi imani da ma waɗanda ba su yi imani ba. Wanda ba ku yi imani ba, duk da an gama gaya muku ga abin da za ku samu na sakamako, ga yanayin da kuke kan shiga, kaza ga kaza, amma fa ana gaya muku wa rabbukal ghafuru dhur rahma. Ubangijin wannan annabi da yake muku magana, Ubangiji ne wanda yake mai yawan gafara, mai yawan afuwa, mai yafe wa laifi bayi laifukansu idan sun kasance sun nemi gafararsa. Kuma sannan rahamarsa mai yalwa ce, mai faɗi, ta shafi duk wani abin halitta da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Sannan kuma bayinsa waɗanda suke keɓantattu muminai suna da wata rahama da zai musu ta musamman. Da haka in kun san wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cancanci a bauta masa, duk da wannan girman laifi da kuka aikata, duk da wannan sakamako da aka faɗa zai same ku, to fa ku sani Allah Maɗaukakin Sarki mai rahama ne, kuma mai tausayi ne, kuma mai jin ƙai ne, kuma mai gafara ne.
Don haka ku taho ku nemi gafarar Allah Maɗaukakin sarki, ku nemi yafiyarsa akan abin da kuke aikatawa wanda yake na shirka. Domin lafazin al-ghafur, mai yawan gafara, ma'ana ba wai gafara ɗaya biyu ba, mai Allah Maɗaukakin sarki gafararsa ta yawaita ga bayinsa. Sannan kuma zurrahma, malamai sai suka ce menene amfanin a nan gurin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce zurrahma? Ai zai zamanto cewa a cikin uƙubar ma da zai yi muku, ganin damar sa ne Allah Maɗaukakin sarki ya tausaya muku a ciki, ya zamanto uƙubar da aka muku ta gaza ma laifin da ku ya kasance kun aikata. Kuma sannan yana daga cikin rahamarsa shine ya jinkirta yi muku wannan uquba din a daidai lokacin da kuka yi wannan katsalandan din da karan tsayen da shirkar da kafircin, inda Allah ya so sai ya muku uquba take yanki, amma sai ya jinkirta uqubar shi a gare ku. Duk wannan yana daga cikin rahama da Allah madaukakin sarki yake yi wa bayinsa. Al'allama ash-Shinqiti rahmatullahi alaihi yake cewa a cikin tafsiri, yarhamu ibadahu almu'minina yawm alqiyama. Abinda ake nufi da zurrahma a nan cewa Allah madaukakin sarki zai yi rahama ga bayinsa waɗanda suka kasance masu imani a ranar gobe kiyama, wa yarhamul khala'iqa fid dunya. Sannan kuma rahamarsa a nan gidan duniya to ta shafi ga baki ɗaya abin da yake ya halitta, ta yadda a nan duniya kowa zai iya samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki, amma a ranar gobe kiyama fa sai wanda suka kasance sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki to su ne za su samu wannan rahama tasa. Amma wanda ba su yi imani ba, wanda suka kafirce, wanda suka yi shirka, wanda suka juya wa ambatansa baya, to kuma wannan babu zancen rahama, domin duk wata dama da za a ba su an riga da an ba su. Allah ya ce law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'azab. Da a ce Allah Maɗaukakin sarki zai riƙe su, zai damƙe su, zai kama su da irin abin da suka kasance suna aikatawa ɗin nan, irin furucin da suke yi na shirka wanda yake zai fusatar da Allah Maɗaukakin sarki, to da Allah ya riƙe su da wannan laifin take yanke, to da ya yi musu azaba tuntuni, da azaba su ta zama kusa, ba wadda za a jinkirta musu ba. Amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu mi talala. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba su dama, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba su dukkanin wani lokaci da ta iya yiwa ɗan adam ya dawo ya fahimta, ya faɗaku, ya gane daidai, ya bar wannan abin da yake aikatawa na kafirci ko na musu akan ayoyin Allah, ko na bijire mawa ayoyin Allah, ko na shirka, ko na duk wani laifi da yake wanda ya amsa sunan zalunci, kafirci, shirka. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba shi damar da an ɗaga maka ƙafa, ko da ake cewa a Hausa. In ana son ka bar laifin da kake yi, ko uwa ce yanzu take mawa 'ya'yanta tarbiyya, wani lokaci yaro sai ya cancanci uquba, amma sai a ƙi a yi mishi. Sai ana yi, ana yi, ana ganin ana ba shi damar da zai hankalta ne, a mai nasiha, wata ran a mai faɗa, wata ran ma a ɗauko bulala a ce zan zane ka, amma sai a ƙi a yi saboda ana ba shi lokaci. To irin haka Allah Maɗaukakin sarki yake ba ma waɗannan bayi nasa lokaci. Ga ayoyin yana ta saukarwa, ga abin suna gani ra'ayal aini, ga wa'azin ana yi musu, amma duka sun yi ƙememe, sun ƙi. To sai Allah ya ba su lokaci, sai kaga mutum yana ta shimfiɗa tsiyarsa, Allah ya maɗaukakin sarki ya ba shi dama yayi ta yi. To amma fa inna Allah ta'ala yumhil wala yuhmil. Allah Maɗaukakin sarki yana yin talala ne, amma kuma baya mantuwa, baya wofintar da abin da mutum ya aikata na ba daidai ba. Shi sa a wani gurin yake cewa law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Inda Allah madaukakin sarki zai damƙi bayi, zai kama su da duk abin da suke aikatawa, me za a ce, kamar irin bi da bi ɗin nan, an yi laifi a maka uquba, wane yayi shi ma a mai uquba, wancan ma a yi mata uquba, sai ya ce mi ma taraka ala dhahriha min dabba. To da ban ƙasa kuma babu wani halitta da ya rage wanda zai dinga kai komo a kanta, saboda dukkaninmu masu laifi ne. To amma laifin wane ba shine irin na wane ba, laifin wance ba shine irin na wance ba. Sannan kuma laifin da muminai za su aikata a matsayin gazawa tasu, a matsayin ɗan adamtaka, a matsayin zamiya da za su iya samu daga talalabuwar da shaidan suke yake jan su a kanta, ba irin laifin da wanda ya shirka ma Allah Maɗaukakin sarki ne zai aikata ba. Da haka dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce lau yu'akhidhuhum bima kasabu, inda Allah Maɗaukakin sarki zai damƙi bayi, zai kama su da abin da suke aikatawa, la'ajjala lahumul azab, to da ya kusanto musu da azabar ta zamo daga laifi sai a ga hukunci kai tsaye ya auku. A faɗin law yu'akhidhuhum, malamai suna cewa to wai suwa ake nufi da hum ɗin nan, wa suwa Allah Maɗaukakin sarki yake nufi? Kwai daga ciki waɗanda suka ce su ana nufin kafirai ne kaɗai a nan gurin Allah Maɗaukakin sarki yake magana da su.
Kuma cikin wanda suka tafi akan wannan ra'ayi akwai Ibn Jarir, Ibn Atiyya, Al-Baghawi, duk sun tafi akan law yu'akhidhuhum, aida Allah yana kama kafirai da laifin da suke aikatawa take yanke, to da ya kusanto musu da azaba, ya gaggauto musu da ita. Sa'ilin da kuma wani sashi na malamai suka ce law yu'akhidhuhum ai ana nufin gabaki ɗaya jinsin mutane, ɗan adam gaba ɗaya. Inda Allah yana kama 'yan adam da laifinsu, da mai ƙaramin da mai babban, to da kuma kowa ba zai sha ba. Wanda a cikin wannan ra'ayi As-Sa'di wal Allama Ash-Shinqiti wa Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin sun fi tafiya akan haka. Da haka dai law yu'akhidhuhum bima kasabu la'ajjala lahum al'azab bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Allah madaukakin sarki ya ce ai abin ba haka yake ba, ma'ana Allah madaukakin sarki bai zamanto ya kusanto musu da azabar ba, bai zamanto yana damƙarsu da laifin da suka yi baki ɗaya ba, saboda me? Lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, suna da wani lokaci, suna da wani geji, wata iyaka, wani alkawari da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wanda sai wannan lokacin ya iso, kuma in lokacin ya iso ba su da wata makauta akan wannan lokacin. Babu yanda za a yi su gudu daga wannan lokaci, babu yanda za a yi su gudu daga wannan bigire ko daga wannan mashhad ɗin da Allah Maɗaukakin sarki yake halartowa na cewa gashi zai auku, mashhad wanda a cikinsa ne za a samu hisabi da dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata. Sa'ilin da wasu malaman suka ce ballahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila, wanda suka tafi akan ra'ayin cewa tana nufin kafirai, sai suka ce ba kaɗai ranar alkiyama Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ba. A nan gurin wannan sura mun ce Makkiya ce, ta sauka lokacin ana magana ne da mushrikan Makka da suke yin waɗannan abubuwa na rashin kyautawa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah yake cewa a gaya musu akwai wani lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya sa wanda ba su isa su kauce ma wa wannan lokacin ba. To bisa wannan sai wasu malaman suka ce wannan lokaci shine Ghazwat Badr, yaƙin Badar da aka yi, wanda sai bayan an yi hijira zuwa Madina sannan aka yi. Suna ta yi wa musulmai, manzo sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, abubuwa na musgunawa, na kafirci, na cutarwa, na kaza na kaza, na daƙile da awa, duk suna ta yi. Allah ya ba su dama suna ta yi, amma a Badar fa sai suka ɗanɗana kuɗar su, aka yi musu abin da ba su zata ba. Suna ganin su suke da yawa, su suke da dukiya, su suke da dakarun yaƙi, su suke da duk abin da za su riga a matsayin kayan ƙarfi lokacin da aka zo gwabza yaƙi da abokin gaba. Amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya nuna cewa wannan lokaci ne da za su ga wannan ƙasƙanci, lan yajidu min dunihi mau'ila, ba su isa su kubce wannan lokaci ba. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu da wannan galaba da aka yi musu ta wannan yaƙi wanda take cikin galabobi da duniyar musulunci take alfahari da shi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙasƙantar da zukatansu a daidai wannan lokaci. To da haka wasu malaman sai suka ce nan gurin lan yajidu min maw'id ɗin nan ana nufin wannan galaba da aka ci a kansu a Ghazwat Badr. Sa'ilin da wasu suka ce a'a, maw'id ɗin nan dai shine ranar alkiyama, inda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani duk inda ya kawo maganar azabar da zai musu a ranar gobe alkiyama sai ya nuna cewa azaba ce da ba za su kuɓuta ba, azaba ce da ba a da mafaka, azaba ce da wani ba zai zo ya ce ni na janye ko ni na gyara yanzu zan dawo in yi daidai ba. Wala yajiduna anha mahisa, kalla la wazar, fanadaw wala tahina manas, ma lakum min malja'in yawma idhin wa ma lakum min nakir. Duk gaba ɗaya irin waɗannan ayoyin suna nuna yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya wannan mau'id ɗin a matsayin magaryar tikewa. Sun tafi, sun tafi, to an je bango, ba halin juyowa, kuma iyanan ɗin a nan gurin za a girbi abin da aka shuka. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka wannan mau'id zai iya ɗaukan waɗannan ma'anoni guda biyu, kuma zai iya ɗaukan waccan, amma kuma wanda ya fi dacewa da ya zamanto ayoyin Alkur'ani sun fi ƙarfafarsa a zahiri shine ma'ana ta biyu, kamar yadda Sheikhul Allama Uthaymin rahmatullahi alaihi ya faɗa, wanda kuma a ƙarshe ya rinjayar da cewa haɗa guda biyun duka ba zai zamanto rusa ma'anar ayar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya musu talala, ya ba su dama suka yi ta yin abin da za su yi a cikin garin Makka har sai da aka zo Ghazwat Badr. Sannan kuma babban sakamako yana jiran su a ranar gobe kiyama, Allah Maɗaukakin sarki zai damƙe su akan wannan. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Lokacin da ya zamanto ɗabi'ar ɗan adam yakan fi saurin wa'azantuwa sanda ya ga wani abu na zahiri ko kuma wani abu da aka bashi labari wanda ya san wannan abin ya auku ba abu ba ne ba da zai iya ƙaryatawa. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da waɗannan mushrikai misali na cewa Ba fa kanku farau ba, duk wannan abin da kuke yi an yi al'ummu waɗanda suke sun aikata kwatankwacin haka ɗin a baya, amma Allah Maɗaukakin sarki bai ƙyale su ba, ya yi musu wani al'amari wanda ya zamanto abin buga misali bisa sakamakon abin da suka aikata. Wa tilkal qura, kuma waɗannan alƙaryu, ahlaknahum, Allah ya ce mun hallaka su, lamma zalamu, yayin da suka yi zalunci. A nan gurin dai muna nan akan matsalar mu, zalunci bi ma'ana kafirci, shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Wa tilkal qura, al'ummun da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin yadda suka kasance a cikin Alƙur'ani suna da yawa, da yadda makomarsu ta kasance. Allah ya aiko musu da annabawa da manzanni, amma suka kafirce, wahidan tilwal akhar. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qauma nuhin lamma kazzabu ar-rusula aghraqnahum wa ja'alnahum lin-nasi aya wa a'tadna lidh-dhalimina 'azaban alima وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا فكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo mana jerin gwanan waɗannan al'ummu da an aiko musu da manzanni masu kiransu zuwa gaskiya, amma sai suka yi zalunci kansu, suka zamanto sun kafirce, sun yi shirka, sun cutar da annabawan nan, sun faɗi duk wasu kalmomi da suke ganin za su ambata a bakunansu da za su sosa mawa 'yan saƙon Allah Maɗaukakin sarki zuciya, wato annabawa da manzanni. Sun faɗi duk wasu kalmomi da za su nuna izgili da bijirewa da juya baya akan abin da yake na saƙon Allah Maɗaukakin sarki. To sai Allah ya sanya su halaka ita ce sakamakon su tun a nan duniya, kuma dan su zamanto izina da ibra ga waɗanda yake za su biyo bayan su. Zalika min anba'il qura naqussuhu alayka minha qa'imun wa hasid. Allah ya ce wa ma zalamnahum walakin zalamu anfusahum. Da ɗai Allah Maɗaukakin sarki bai zalunce su ba, domin wa ma rabbuka bi zallamin lil abid wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki baya zaluntar kowa, yana aiko manzanni ne a cikin al'umma, ya ba su sako bai ɗaya, ya ba su bayani bai ɗaya. Wannan annabawa idan suka zo bayani suke yi, kowa yana ji da kunnensa. Ya rage wanda zai ji da kunnen basira sai ya tsaya ya ji, Allah ya sanya shiriya a cikin hakan. Wanda kuma ya ga zai ji ne kawai ji na haruffa, ba zai bari ma'anar ta kwankwasa kunnensa bare ta shiga cikin zuciyarsa, sai ya kau da kai, sai Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da shi akan wannan. To Allah yake gaya mana cewa duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara to babu zalunci a ciki. Kowane ɗan adam an ba shi cikakken zamarsa, sannan abin da suka riƙa a matsayin wanda za su bauta mawa da ɗai ba su taɓa zamantowa sun amfana musu ba. Fama aghnat anhum alihatuhum allati yad'una min dunillahi min shay'in lamma jaa amru rabbik. Lokacin da al'amarin Ubangiji ya zo, duk wannan wanda ake kira ake haɗa su da Allah Maɗaukakin sarki a cikin bauta ba za su amfana musu da komai ba, ba za su ba su mafaka ba, ba za su ba su kariya ba. وما زادوهم غير تتبيب وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة إن أخذه أليم شديد. Allah ce kamar haka ne ke dankar alƙaryun nan idan al'amarinsa ya zo akan wannan alƙaryu, idan hukuntawarsa ta hallakawa ta zo akan wannan, to Allah Maɗaukakin sarki yana musu danka ne, danka mai raɗaɗi, danka mai zafi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka Allah ya buga misali domin mushrikai su dawo cikin hayyacinsu, su fa fahimci su ma fa ba gagara suka yi ba, yanda aka yi wa na bayansu su ma za a iya musu. Wa tilkal qura lamma ahlakna wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu wa ja'alna limahlikihim maw'ida. Allah ya ce sannan kuma mun sanya ƙayyadajjen lokaci da za mu gadar musu da wannan halaka a ciki, da za mu aiko musu da wannan azaba a ciki. Kenan yanda suka riski lokacin su kuma za ku iya riskar me naku lokacin. Da haka ba wai da kuka ga ana ta ƙyale ku ana ba ku dama mutum yayi ta sheke ayarsa a gidan duniya, yayi ta rashin kirkinsa a bashi lafiya, yayi ta rashin kirkinsa a bashi dukiya, yayi ta rashin kirkinsa a bashi cikakken hankali da yana ganin komai. Wani ma in ya kai sai kiga subhanallah, wallahi gashi nan akan sabon Allah madaukakin sarki, amma ciwon kai ma kan ya koka aiki. To irin wannan Allah yana mai talala ne, Allah yana bashi wata dama ne da ya dawo ya shiga cikin hayyacinsa. Ko kuma in Allah ya yi nufin ya kama sa ya yi masa azaba, to an baka lokacin da za ka yi ta tara ma wa kanka wannan nauyi. Da haka kar ka ruɗu ya kai ɗan adam, in kaga kana ba daidai ba Allah yana rufa maka asiri, Allah yana baki dama kina ta rashin kyautawa ki ɗauka cewa ruwa ta sha. Ta iya yiwuwa wa ja'alna li mahlikihim maw'ida, akwai wani lokaci, akwai wani geji, akwai wata iyaka Da Allah Maɗaukakin sarki ya sa a nan alkadarin zai kare. Da haka waɗannan mushrikai duk abin da suka kasance suna aikatawa, Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya miqatin ma'lum akan lamarin su, yaushe ne zai danke su. Allah ya riga ya sanya lokaci, ya riga ya sanya yanayi, ya riga ya sanya bigire, kuma su ba su isa su sa Allah ya canja alkawarinsa ba. Da haka sai sun kai wannan lokacin. Walikum li ummatin ajal fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah madaukakin sarki ce kowace al'umma tana da wani iyaka, tana da wani geji da a nan gurin ne ƙarshen tiƙewarta. Idan kuma wannan gejin na hallakar da ita ko na kawar da ita ya zo, to fa ba za a jinkirta mata ko daidai da sa'a ba, sannan kuma ba za a janyo wannan lokacin kafin shi ba. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi dhulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Dan haka ya kai dan adam, kar ka ga an baka dama ka ɗauka ruwa ta sha. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya sanya wani ƙayyadajjen lokaci ne da kuma ba wanda ya isa ya canja wannan lokacin sai Allah Maɗaukakin sarki ya nufi isa wannan lokacin, sannan zai saukar da zai saukar akan waɗannan bayi. Na'am malam.
وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da ya kasance mushrikan Makka sun yi alfahari ga manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa ba za su zauna a majalisinsa tare da waɗannan waɗanda suke talakawa ba a ganin idonsu, waɗanda su ne sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda lokacin da ya kasance wasu daga 'yan adam sun biye mawa ƙawatawa ta shaidan da zamiya ta shaidan gurin kafircewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar na aiko manzanni da kuma abin da suke kunshe da shi na saƙonni. Kamar yadda lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana ga asalin yadda ya halicci ɗan adam da kuma irin yanayin da Iblis ya kasance a kai na bijire mawa umarnin Allah Maɗaukakin sarki da ƙin amsar wannan fifiko da Allah ya sanya na falala da ya ba ma wa babanmu Adam alaihi salatu wassalam, sai Allah ya biye mana bayan dukka waɗancan misalai da wannan ƙisa ta Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kissa wadda take cike da darussa wanda duka suna da alaƙa da waɗannan darussa da Allah ya sanya a cikin waɗannan kisoshi a cikin farkon wannan sura. Ya ku mushrikai, duk yanda kuka kai ga matsayi, duk yanda kuka kai da daraja, duk yanda kuka kai da ɗaukakar sha'ani, kada ku ɗauka kun fi ƙarfin ku zauna ku nemi ilimi ku samu bayani daga gurin manzo sallallahu alaihi wasallam a yanayin da kuke kai domin neman ilimi kuke yi. Ga bawan Allah Musa alaihi salatu wassalam, da duk da matsayin da yake da shi na annabtaka, duk da matsayin da yake da shi na cikin kasancewa ulul azmi minar rusul, amma Allah ya sanya ya nemi ilimi a gurin wani daga cikin bayi nasa, kuma ya je ya nemi wannan ilimi. Da haka ba naku ba na girman kai, ba naku ba na ɗaukaka cewa ku kun fi wa'innan ba za ku zauna da su ba. Kamar yanda duk yanda shedan yake da abinsa na hassada da girman kai da ya ƙi bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki, ga annabin Allah da Allah ya bashi wannan falala, amma duk wannan bata sa ya yi girman kai ya ƙi bin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya mai umarni na tafiya neman ilimi ba. Da haka wannan kissa tana tafe da wa'azuzzuka masu yawan gaske. Mai neman ilimi, Ya kai mai son ka samu basira da fahimta akan ilimin da Allah Maɗaukakin sarki ya samar, wane irin sifofi ya kamata a ce ka siffantu da su? Shin za ka jure ma wa ƙalubale da jarabawoyin da za ka iya samu a cikin tafiyarka ta neman ilimi, ko kwa za ka yi girman kai? Za ka ji cewa kai kafi, za ka ji cewa ni ban cancanci aman haka ba, bayan ni ne wane ɗan gidansu wane, babana wane, bayan ni ne na kai mataki kaza a wata makaranta, yanzu in dawo nan a ce da ni ban iya ba, ban sani ba. Za ka jure wannan? Ashe a cikin neman ilimin ma akwai fitina da Allah madaukakin sarki zai iya sanya ma wa bawa a gani da gaske kake, za ka jure ka siffantu da tawadu'u, ka siffantu da ƙanƙan da kai, da bin al'amura a sannu, da kimantawa da darajtawa ga waɗanda Allah ya ba su fifiko a kanka a babin neman ilimi, ko kuma za ka rudu a kan kai ɓangaren da Allah Maɗaukakin sarki ya baka. Da haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya fara ba mu labarin Musa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce wa iz qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ga annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tuna lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa wa yaron shi wanda yake mai yi masa hidima na cewa la abrahu hatta ablugha majma' al-bahrain, bazan dakata ba, bazan tsaya ba, bazan gushe daga wannan tafiya ta ba har sai na kai majma'ul bahrain, mahadar wannan kogi guda biyu din. Aw amdi huqba, ko kuwa in ci gaba da tafiya tsawon lokaci ba tare da na tsaya ba. A nan gurin Allah Maɗaukakin sarki ya mana bayani kai tsaye aka shiga cikin kissa. Sa'ilin da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam ita ta zo mana da bayani na daki daki menene abin da ya faru har yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faɗa ma wannan yaro nasa ko wannan matashi da yake tare da shi. Labarin wannan tafiya ya zo a cikin hadithai daban-daban a cikin littattafan sunna, Imam Bukhari da Imam Muslim da Musnad na Imam Ahmad da sauran littattafa, wanda akan ɗan samu bambanci tsakanin wannan riwaya da waccan, waccan kuma a samu wani ƙari a nan gurin wanda babu shi a nan. Amma a taƙaice a daidai wannan gaba, domin ya zamanto yana dacewa da ayoyin yadda za mu dinga tafiya, an rawaito hadisi daga Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tashi ya yi wa'azi a cikin al'ummarsa Banu Isra'il kenan. Da ya kammala wannan wa'azi, sai wani daga cikin mutane sai ya zo sai yake tambayarsa, sai yake cewa ya annabin Allah Musa, ina tambayarka, shin kuwa anya kuwa a ban ƙasa yanzu akwai wani wanda yake ya fi ka ilimi? Ana ta iya yiwa irin 'yan hamasan nan ne ko wa'azi ya ratsa su. Ya annabin Allah, akwai kuwa wanda ya fi ka ilimi yanzu a ban ƙasa? Sai ya ce babu. Duk wanda yake ban ƙasa yanzu yana biyo bayan ilimina ne, kuma yana biyo bayan sani na da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da ni. Sai Allah Maɗaukakin sarki yau ma manzo Annabi Musa alaihi salatu wassalam wahayi, wahayi wanda yake a cikinsa akwai wani abu na kwaba da nuna cewa ba haka ya kamata ka ce ba, ya kamata ka jingina ƙololuwar ilimi zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Ya kamata ka ce Allahu a'lam, ba ka tabbatar da abin da shi wannan ya zo yake ce maka ba. Ba ma wannan ba, akwai wani bawa wanda yake mun bashi wani ilimi, wani yanki na ilimi wanda kai baka da irinsa. Da haka ka je ka shi yanzu ka koyi wannan ilimi, ko ka fa'idantu ko ka ilmantu daga irin tasa baiwar da muka yi masa. Yaya zan yi ya Ubangiji? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ka samu kifi. Kifin nan ba mai rai ba a bisa wasu ruwayoyin da suke tafi akan hadisi. Kifin ba mai rai ba, ka sanya shi a cikin kwando, ka tafi ka je kai ta tafiya har sai ka isa zuwa ga wannan mahaɗar koguna guda biyu. Idan ka je wannan gurin, to zai zamanto wannan kifi ya yi motsi, za a sanya wata alama a wannan gurin da a nan ne wannan bawa nawa yake, ka neme shi ka ilmantu daga abin da muka sanar da shi. Wannan shine a taƙaice mafarin wannan al'amari da ya bayi. Duk da yake akwai riwayat da suka zo wanda sun ɗan sha bamban da haka, ba wai ta fiskar rushe wannan kissar. Akwai riwaya da ta zo a cikin Musnad na Imam Ahmad na cewa Annabi Musa ya yi wa'azi, wa'azin da yake ya taɓa zukata har sai da wasu suka dinga kuka daga cikin masu sauraron wa'azin saboda irin yadda wa'azin ya shiga zuciyarsu ya ratsa su. To a ciki sai wani sai ya tashi sai yake cewa ya annabin Allah, shin akwai wanda kuwa ya kai ka sani a ban ƙasa a yanzu? A wata riwayar aka ce har ma Annabi Musa ya tafi Sai shi ma mutane sun tafi, sai shi wancan ya juyo, sai ya zo ya same shi, sai yake mishi wannan maganar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan wahayi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da haka mu koma kan ayanmu, wa iz qala Musa li fatahu, lokacin da ya tashi zai yi wannan tafiya, bai yi tafiya shi shi kadai ba, sai ya riki abokin tafiya, wanda malamai suka ce a cikin haka kenan akwai ashe in za ka yi tafiya kana da dama za ka iya samun abokin da za ku yi tafiya da shi ya raka ka saboda hidima da zai. Li fatahu, ga wannan matashi nasa. Asali alfata yana nufin ashab, matashi, amma a nan gurin an ce wa idh qala Musa li fatahu, yayi magana ga wannan hadimi nasa saboda kyamar da aka yi kai tsaye karkace bawana ko ka ce hadimi na, sai ake amfani da lafazin fata, matashi. Kuma saboda yanayin da yawanci masu yin hidima suna kasancewa ne a shekaru na me? Na samartaka, ba tsofaffi ake riƙa a matsayin masu yin hidima ba, ba kuma yara ƙananu da ba za su iya yin aikin da ya kamata a ce sun yi ba. Galibi wanda suka ɗan tasa ne, sun ɗan fara kawo ƙarfin da za su iya ɗaukan wasu nauye-nauye na wasu hidindimu. To sai ya zo ya yi mishi magana akan da kai za mu yi tafiya, kuma wannan tafiya fa ba tafiya ba ce ba kaɗan, na fita ne sai abin da ya ture buzu naɗi da ake cewa a Hausa ko, hatta ablugha majma'al bahrain, har sai na zo zuwa ga wannan mahaɗar teku guda biyu ɗin, aw amdiya huquba, ko kuma in tabbata ba zan gushe ba ina tafiya har sai na nemi ko har sai na samu wannan guri da nake so. Wannan matashi, kamar yadda malamai suka hakaito a littattafan su na tafsiri, kuma hadisai ingantattu, Bukhari da Muslim da sauran hadisai sun tabbatar da cewa sunan shi Yusha bin Nun, sunan wannan matashi kenan na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ba tare da wani khilafi ba a gurin malamai. To amma kuma game da wane annabi wane Musa ne Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, to an ɗan samu wani ɗan ɓangare kaɗan wanda suke cewa ba Annabi Musa Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarinsa ba, wani ne shi ma sunansa Musa, wanda suke cewa ba shi ne wanda annabiyul mursal ɗin nan wanda yake Musa bin Imran. Ko wanda suka faɗi wannan maganar, wanda a cikin kissar ko a cikin riwayar da Imam Bukhari ya kawo, asalinta ma musu ne ake yi tsakanin waɗansu akan cewa ba fa Annabi Musa ba ne ba ma abucin wannan kissa. Sai shi wannan wanda ya ji wannan musu ɗalibi ne na Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, sai je yake gaya masa cewa ga fa abin da na ji wasu suna cewa. Ran Abdullahi bin Abbas ya ɓaci, ya ce kazaba aduwullah, wannan wanda ya yi wannan bayanin ko wanda ya yi wannan da'awar ko wanda ya faɗi wannan ƙaulin ƙarya yake, maƙiyin Allah. Malamai suka ce gashi musulmi, amma Abdullahi bin Abbas ya ce mishi maƙiyin Allah. Sai suka ce ya yi amfani ne da wannan lafazi domin kausasawa da nuna girman abin da ya, saboda hadisai ingantattu su sun ji daga manzo sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba wani Musa ake nufi ba, Musa annabin Allah wanda yake shine Musa ibn Imran, wanda ya fito daga tsatso na Lawi, wanda yake ɗaya daga cikin 'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, dan Annabi Ishaq, wanda zuriyarsu take tikewa zuwa ga Khalilullah Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da haka su tun da sun san haka ne, yaya wani zai zo daga baya ya zo ya musu bayan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari? Da haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya riƙi wannan hadimi nasa a matsayin abokin tafiyarsa, kuma ya masa bayani na ga abin da za mu tafi mu yi, bai masa a duhu ba, ya gaya mai ka shirya ma wa al'amarin shiri wanda yake a aikace, tun da shi mai hidima ne, me za a ɗauko, me za mu buƙata saboda guzurin wannan tafiya. Sannan shiri nafsiyan da ake cewa ko psychologically, ya shirya cewa tafiya fa za mu yi wadda take mai wahalar gaske, mun fita neman wani abu wanda yake mai matuƙar muhimmanci a gurin wannan ubangida na ko wannan wanda nake mawa hidima. Au amdiya huquba, malamai suka ce me yasa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce au amdiya huquba, ko kuma in ci gaba da tafiya? Menene alhuqub ɗin nan? Wasu suka ce yana nufin shekaru 70, wasu suka ce 80, wasu suka ce tsawon zamani shine ake nufi da au amdiya huquba, ko in yi ta tafiya babu tsayawa har sai na kai zuwa ga wannan abin da nake so in kai zuwa gare shi. Falamma balagha majma'a bainihima, Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da ba mu labari cewa lokacin da suka isa zuwa ga wannan mahaɗar teku guda biyu din, da inda Allah madaukakin sarki ya kimsa masa ya masa wahayi akan cewa nan ne inda za su ji, nasiya hutahuma, sai ya zamanto cewa sun manta kifin nasu a wannan gurin. To a daidai wannan gabar ita ma riwayoyi sun zo waɗanda suke suna ba da wani sako da ta iya yiwuwa ya iya zamantowa kowanne ma'anar da ya ƙunsa daban.
Akwai riwayar da ta zo da cewa sun je daidai wannan wani guri ne da suka samu kamar irin abin da yake faruwa ga matafiyi, ka gida na irin yanayin tafiya, an yi tafiya, an yi tafiya, an gaji, to sai suka je wurin wani dutse, inuwar wannan dutse, sai suka kwanta a wannan gurin domin su huta. Sai bacci ya ɗauke Annabi Musa alaihi salatu wassalam da shi wannan matashi. Da suka tashi za su tafi, sai suka ebi ragowar kayansu, sai suka manta da wannan kwando da kifin nan yake a cikinsa, sai suka tafi suka bashi. Wasu sun tafi akan wannan shine na siyahu tahuma. Wasu kuma suka ce a'a, Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine ya bacci, amma alamar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa na cewa idan suka isa wannan guri inda dai wannan bawa yake din, Majma al-Bahrain din, to wannan kifi zai tashi bayan da ya kasance bayi da rai, saboda a gurin akwai wata maɓuɗar ruwa, wata maɓuɓɓugar ruwa wadda ake ce mishi ruwan rayuwa. Duk abin da ya taɓa wannan ruwa ɗin, ko da matacce ne, to zai dawo da ransa. Shine ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa. To lokacin da wannan ruwa yake ta kai komo a wannan guri, Annabi Musa yana bacci, shi ma wannan matashi yana kunshe, wannan ruwa sai ya taɓa wannan kifi, sai wannan kifi ya tashi, sai yake ta wutsul wutsul. Shi kuma wannan yaro na Annabi Musa, hadiminsa, sai ya ga ba zai tashe shi daga bacci ya bari sai ya tashi sai ya bashi labari, sai me sai aka mantar da shi wannan abu. Da haka da suka tashi sai suka ci gaba da tafiya, bai yi aune ya tuna ba sai da suka yi nisa da wannan gurin sannan ya tuna ga abin da ya faru. Shi ma ba wai haka nan ya tuna ba, sai da buƙata ta taso aka yi magana sannan ya tuna, sannan yake sanar da shi ai fa ga abin da ya faru a wancan guri. Sai ce to ai nan ne abin da muke nema, wannan alama ita muke so, da haka bari mu koma mu je wancan gurin. Da haka falamma balagha majma'a bainihima, lokacin da suka isa mahaɗar nan tasu, ma'ana mahaɗar wannan koguna ɗin, sai suka manta kifinsu wanda ya kama hanyarsa cikin kogi, na siya hutahuma fattakhadha sabilahu, sai ya kama hanyarsa yayi ta kansa ya wuce ya bar su akan wannan guri da suke zaune. Shi kan ya tafi tiryan tiryan zuwa cikin teku, sai ka ce a sararin ƙasa yake tafiya. Kai ka ce Allah Maɗaukakin sarki ya samu mai da wata hanya ne wanda zai tsaya a kan ta ɗoɗar ba tare da ya kauce mawa wani layi ba, bisa yadda yake ɗabi'ar kifaye idan suna tafiya. Idan ruwan teku ya taso, iska ta kaɗo shi zai yi nan, in ta kaɗa shi zai yi can. Ya kamata ya zamanto wannan kifin ya yi nan gurin da can, amma sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa hanyar tasa saraba. Abinda ake nufi da asarab, suka ce shine ya zamanto tafiyar da za a yi ta wanda ake ganin alamunta a sararin ƙasa, ma'ana ba tafiya ce wadda idan mutum yana yin ta zai zamanto sawunsa ko alamunsa sun bushe ba. A'a, Allah sai ya kaddara ya sanya wannan alamun tafiyar kifin ya zamanto tana barin tasiri da za a gani na zahiri. Irin tafarin Allah Maɗaukakin sarki yake cewa sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahari. A bayyane yake tafiya da rana, ana ganin wannan sahu nasa ko alamu na tafiyan nan tasa. To Allah sai ce fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya kama hanyarsa ya shiga cikin wannan kogi yana tafiya, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya taƙaita wa kifin nan inda zai yi kai kawo, kuma ya sanya wata alama da za a ga alamar ga inda ya bi, saboda hikima tasa da ni'ima da ya nufa ga annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wanda a ɗabi'a kifi idan yana tafiya a cikin ruwa akwai wata alama da za a gane ya bi nan gurin, a ce ga sawunsa. Ruwa ai ba ƙasa ba ne ba da mutum zai yi tafiya akai. To shi sa Allah ya ambata wattakhadha sabilahu fil bahri saraba, dan mu gane ni'imar da Allah ya mawa Annabi Musa, ya bar tasirin wannan wucewa da wannan kifi zai yi. Sannan kuma aka takaita kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa na inda zai yi wannan kai komo din, saboda in Annabi Musa ya dawo a tarar da shi a wannan guri. Allah ya ce falamma jawaza, lokacin da ya kasance sun riga da sun ƙetare wannan guri din, wannan miƙati za a ce, wannan alama, wannan geji da Allah ya sanya a cewa a wannan gurin ne za su samu wannan bawan Allah. Qala li fatahu atina ghada'ana, sai ya ce da wannan hadimi nasa, ɗauko mana abincinmu mu ci, laqad laqina min safarina hadha nasaba, lallai kan a cikin wannan tafiya mun haɗu da gajiya, mun gaji tilis, muna buƙatar yanzu mu zauna mu ci abinci mu huta. Qala li fatahu atina ghada'ana. Anan al-ghada, duk da yake a larabci na zamani yanzu ana nufin an ce al-ghada ana magana kan abincin yaushe ne, abincin rana.
To amma kuma abin da yake malamai suke fassara atina ghada'ana, abincin da mutum zai ci a farkon yini shine ake ce mishi alghada. To hantsi ya dubi ludayi da ake cewa ko a Hausa, sai ya ce to ɗauko mana abincinmu domin mu ci. Lokacin da aka yi maganan abincin nan, sannan tukuna wannan hadimi na Annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya tuna da wannan abin da ya faru. Bayan an ce laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun haɗu da abin da muka haɗu da shi a wannan tafiya tamu na gajiya da wahala, ya kamata mu huta yanzu a nan gurin. Akwai riwaya wadda ta zo da manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa a cikin dai wannan hadisi da Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa wa lam yajid Musa an-nasaba hatta jawaza al-makan alladhi amara Allah bi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bai haɗu da wannan gajiya ba, wannan da wadda take mai yawa ɗin nan, har sai da ya zamanto ya ƙetare iya iyakar da aka yi nufa a cewa a nan zai haɗu da wannan bawan Allah. Sai da ya wuce ta, to sannan kuma ya wuce iyaka, sai ya zamanto aikin ya yi yawa, dole a samu gajiya. Shi sa cikin maganganun da malamai suka yi masu kyawu a daidai wannan gaba, akwai maganar da Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa, wanda kulasar maganar yana nuna cewa duk wani aiki da addini ya sanya maka ya ce tsaya a nan gurin, to in ka ƙetare shi sai ka wahala. Duk abin da addini ya ce gashi, to Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ɗan adam zai iya ɗauka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'a. Allah Maɗaukakin sarki da ɗai bai taɓa ɗorawa, bai taɓa kallafawa wata rai abin da wannan rai ɗin ba za ta iya ɗauka. To in kika ga mutum ya wahala, wahala da ta wuce kima, to dama bai ba abin da yake iyakoki na addini ba. Yanzu sai mu iya misali mu ce Allah Maɗaukakin sarki ya san za mu iya jurar yunwar azumi, shi sa aka shar'anta mana shi wannan azumin na me, na yini guda. Wanda yake mara lafiya, Allah Maɗaukakin sarki ya san ba zai iya jurar wannan yunwa ɗin da wannan wahala ta azumi ba, sai aka baka dama. Idan mutum ya ce ni ba ni da lafiya, ina kwance a gadon asibiti kuma sai na yi azumi, zai wahala ko ba zai wahala ba? Zai wahala, saboda ya yi mai mujawazatul had. Shi sa maganar Imam Qurtubi ta yi matuƙar kyawu mai tsayin gaske, inda ya ɗora ta akan mahallin cewa duk wani lamari na addini wuce gona a cikinsa akan wannan al'amari to akwai wahala a ciki. Ce shi sa har kullum yan bid'a ba su gushe suna cikin wahala, saboda kullum suna kan mi wuce gona da iri, wuce iyaka, wuce kaza. Ya ce irin kamar yadda ya faru da mutanen Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, nasara, da Allah madaukakin sarki yake gaya mana wa rahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Shi sa sai suka wahala, su suka kirkiro, suka kago, suke ganin ga wata hanya wai da wannan za su samu yardar Allah cikin abin da Allah madaukakin sarki bai saukar ma anzalallahu biha min sultan. Shi sa duk wanda ya kirkiro abin da babu shi addini yake ganin da wannan zai bauta wa Allah, sai ya wahala kuma sai ya wahalar. Allah ya kiyashe mu. Da haka cikin maganar a nan gurin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa bai samu wannan gajiya ba sai da ya wuce wannan iyaka ɗin. A daidai wannan gabar da ya gani wannan alama da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mishi, to da ba za su yi wannan laqad laqina min safarina hadha nasaba ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya kaddari cewa haka zai faru, da haka sai suka wuce a cikin wannan yanayi ɗin. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya sanya cikin hikimarsa cewa su ji yunwa su buƙaci wannan abinci ɗin saboda ya tunatar da su akan wannan abin da suke ta yiwa ba dan ya ce ma wannan hadimin nasa ba kawo mana abinci, to da bai zama lallai ya tuna ba, sai sun ƙara nausawa, sun ƙara yin nisa. Wasu riwayat ɗin an ce tafiyar da suka yi ta dare da yini, sannan suka tsaya ɗin nan za su huta, sannan ya nemi abinci. Kai ku kaga ai akwai tafiya mai yawan gaske. Qala ara'aita idh awaina ila as-sakhra, wannan ba mai hidima na Annabi Musa alaihi salatu wassalam Yusha bin Nun sai yake cewa ara'aita idh awaina ila as-sakhra, wai baka gani ba lokacin da muka fake a daidai wannan dutsen muka zauna za mu huta, fa inni nasitul hut, to ai a nan ni na mance wannan kifin ma a wannan gurin, wa ma ansanihu illa ash-shaytanu an azkura, ba kuma abin da ya mantar da ni, ba abin da ya sa wannan abin ya faku daga tunanina in sanar da kai sai shaidan da yake ya zamanto ya shiga tsakanina da in tuna wannan al'amari har in gaya maka. Wasu malaman suka ce sigar yanda ya mashi wannan maganar ara'aita, wai baka gani ba, to ma'ana kenan da shi da Annabi Musa duk sun ga wannan mantuwar ko sun ga wannan motsin wannan kifin kenan, shine yake gaya mashi haka. To.
Amma dai alal haƙiƙa siyaƙin ayoyin da kuma yanda hadithan suka zo bai nuna cewa Annabi Musa da shi sun yi musharaka a wannan ba, sai dai wani salo ne na ba da labari da zaka iya cewa la kaga lokacin da muka yi abu kaza kaza da kaza da kaza ya faru. Ai ba wai kana ce mutum ya gani ba ne ba a wannan, amma kana so ka hakaito mishi da hoton abin da ya faru ne, shi sa kai amfani da kalmar cewa ya gani. Da ka sai ya zamanto kaga da muka tsaya ne a wannan wurin za mu huta jikin wannan dutsen, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. A nan gurin malam ya kawo mana cikin riwayat na cewa abin da ya faru a daidai wannan guri kamar yadda na faɗa, wasu sun ce da lokacin da suka zo za su huta a wannan bigire din wanda yake wuri ne wanda yake mai danshi. In an ce dan an ce fi makanin sarayanin, wuri wanda yake akwai ruwa a gurin, akwai danshi a gurin. A ɗabi'a ta matafiyi, ka sha rana, zaka nemi ɗan guri mai ɗan danshi da zaka zauna ka ɗan samu hutu a daidai wannan guri ɗin da kake so ka yada zango a ciki. Da haka sai ya zamo iz tadarraba al-hutu wa Musa na'im. Wannan ruwa da aka ambata shi da wannan cewa ruwan rayuwa ɗin nan da in ya taɓa abu ko da matacce ne zai rayu, sai ya taɓa wannan kwando da wannan kifi yake ciki, sai wannan kifi ya fara irin fuffuka da kifi yake yi na kaɗa jelarsa da bige-bige a cikin inda ya zamanto an aji. Da haka faƙala fatahu la uqidhuhu, shi wannan bawa ko wannan ahadimi afwan na Annabi Musa, Yusha bin Nun, yana kallon abin da yake fara sai ce ba zan tashe shi ba, barin bari hatta idza staiqaza, sai ya tashi sannan in bashi labari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya tashi fa nasiya an yukhbirahu, sai ya manta ya bashi labari. Kai ka san ba ikon Allah ba ya za a yi haka ta Allah ya nufa cikin hikimarsa da ya kaddara haka din, saboda yana cikin abubuwan mamaki da mutum bai ci a ce ya manta su ba, amma Allah madaukakin sarki sai ya sanya cikin hikimarsa hakan ya faru saboda su tafi wannan tsawon zango din sannan su sake dawa don a ba mu aya da darasin cewa ilimi baya samuwa cikin me, cikin sauƙi, dole sai an yi wahala sannan a same shi. Wa tadarraba al-hutu hatta dakhala al-bahr, sai ya zamanto wannan kifi din ya dinga wannan bige-bige din har sai da ya zamanto ya shiga cikin wannan teku din. Fa amsaka Allahu anhu jariyat al-bahri hatta ka'anna atharahu fi hajarin. Manzo sallallahu alaihi wasallam sai ce sai Allah ya riƙe motsin wannan teku din, ya zamanto ruwan nan baya kai komo har sai da ya zamanto sahun wannan kifi din kai ka ce akan dutse yake yin ta saboda tsananin yadda take fitowa. Ma'ana an daskarar da sawunsa har ya zamanto Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun dawo sun zo sun samu wannan abin nan. To wannan shine daga cikin wanda abin da yake da alaka da wannan daidai wannan gaba din da ya ce wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura, babu abin da yake ya mantar da ni daga wannan yanayi ko wannan abu da ya faru sai fa shedan wanda shine ya shige min, ya zamanto ya zamo shinge tsakanina da in tuna wannan abun, ya mantar da ni wannan bayani, ya sa ni ban ma tuna shi ba, ballantana in sanar da kai wannan abu da ya faru. Wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, shi fa wannan kifi ya kama hanyarsa zuwa cikin wannan teku cikin abu na ban mamaki da na gani idona, ga mataccen kifi ya tashi ya kama hanya ya shige cikin teku, abu ne na ban mamaki. Shi sa ya ce wattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya ɗauki hanyarsa zuwa ga wannan kogi ajaba, afwan, cikin yanayi wanda yake na ban mamaki ne. A daidai wannan gabar sai mu gane wa ma ansanihu illa shaitan, cewa mantuwa daga tasirin mi shedan take zuwa mawa bayi. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce wa imma yunsiyannaka shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. A can da yake cewa istahwadha alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikrallah, shedan yayi tasiri ya samu shafe su, yayi tasiri a zukatan sai mantar da su ambaton Allah madaukakin sarki. Ashe in mutum ya manta sai me? Sai ya ambaci Allah. Wazkur rabbaka idza faɗi a daidai wannan gabar a ayoyin da suka gabata na cewa idan kai mantuwa to ka ambaci Allah madaukakin sarki, domin mantuwa daga tasirin shedan ne, wanda kuma ya ambaci Allah ya kori shedan da ya samu tasiri a kansa, da aka sai ya zamanto an tunatar da shi wannan abu da ya kasance ya manta. To akan faɗin wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, malamai masu tafsiri suna da wajahin da suke ɗora wannan jumla ɗin ta cewa wannan wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, wai wa ake nufi tukunna da cewa wattakhadha sabilahu ɗin nan, ya riƙi tafarkinsa, ya riƙi hanyarsa zuwa wannan kogo. Imam al-Mawardi rahmatullahi a cikin tafsirinsa An-Nukat wal Uyun ya kawo magana da yake cewa ta fiska guda biyu malamai Suke fassara wannan. Wasu suna cewa al-ayatu ikhbaran min Allah ta'ala, wa dhalika ala wajhain: imma an yukhbira an Musa annahu ittakhadha sabila al-huti min al-bahri ajaba. Wai cewa ana nufin wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, magana ake yi akan Allah yana ba da labarin abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi lokacin da yaron nan nasa, wannan hadimin nasa, ya gaya masa ga abin da ya faru, sai ya saɓi hanya ya bi tafarkin teku yana neman wannan kifi, yana cike da mamaki akan yanayin da yake hadimin nan nasa ya ba sa labari. Ai ta'ajjaba minhu, cewa yayi mamakin wannan al'amari da ya faru. Wata fuska kuma suka ce wa imma an yukhbira anil huti annahu ittakhadha sabilahu ajaban linnasi, cewa a'a, wannan jumla ta wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba tana da alaƙa ne da asalin wannan abu da ya faru. Wa ma an sanihu illa shaytanu an azkura. Lokacin da yake bashi labarin abin da ya faru, sai ya ce wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba. Ka san kuwa abin mamakin da ya faru? Wannan kifi ina kallo kawai sai ya riki tafarkinsa zuwa wannan teku, kawai ya tashi ya zamo da ransa, yana motsi yana motsi har ya cike cikin kogo. Abin mamaki ga mutane lokacin da in za su ga wannan abu. Da haka ko dai waccan magana ko dai wannan magana, duka akwai malaman da kowane ɓangare sun riki hujjojinsu na ganin cewa wane ne abin da ake, menene abin da wannan jumla ta wattakhadha sabilahu fil bahri ajaba take nufi. Wasu sun jingina ta ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wasu kuma sun jingina wannan jumla ga labarin da shi wannan mai hidima tasa yake basa akan cewa wannan kifi ga abin da ya faru da shi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana menene amsar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bashi. Qala dhalika ma kunna nabgh. Sai ce kash, ai wannan shine abun da muke nema. Dama alama ce aka sanya mana ta cewa in muka je wannan guri ga alamar da za mu gane inda wannan bawan Allah yake. Shine abun da muka fito nema, amma ka manta baka gaya mana ba. Wannan ai shine abin da dama muke biɗa, muka fito muke neman sa, inda muke so mu kai zuwa gare shi kenan. Fartadda ala atharihima qasasa. Sai suka juya da baya da baya, suka koma da baya domin bin sawunsu daga inda suka fito. Ala atharihima qasasa, suka tafi suna bin sawunsu. To waccan hanyar muka bi, sai muka idan sai muka idan, saboda su koma su tarar da wannan guri inda yake zamantowa nan ne Allah Maɗaukakin sarki ya sanya akan cewa wurin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam zai haɗu da wannan bawan Allah. To akan matsalar wannan bawan Allah, malamai da dama suna da tattaunawa daban-daban ta fuskar ɓangaren wai wane ne wannan bawan Allah ɗin, menene sunansa, annabi ne shi ko ba annabi ba. Malaman tafsiri suna da maganganu masu faɗi wanda mafiya yawa sun fi rinjayar da ɓangaren cewa bawa ne daga cikin bayan Allah Maɗaukakin sarki wanda Allah ya sanya su wanda suke da baiwa ta musamman a tare da su, wata baiwa ta fiskantar wani ilimi da Allah ya zaɓe shi daga cikin bayi ya sanya ya kimsa masa basirar wannan ilimi ɗin, kuma bawa ne nagartacce mai ɗa'a ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan bai kai matakin annabta. Wannan shine magana da dama daga cikin malaman tafsiri suka tafi a kanta. Amma fa duk da haka akwai masu ganin cewa wannan bawan Allah annabi ne. Kazalika akan sunansa wasu sun tafi akan wani suna na daban, wasu kuma sun tafi akan cewa sunan shi Khadir alaihi salatu wassalam, wanda zaki gani so tari in muna karanta littattafan tafsiri za mu ga kai tsaye ake ambata sunansa. Amma a nan Alkur'ani Allah Maɗaukakin sarki bai gaya mana sunan wannan bawa ba. Amma jin haƙiƙanin menene wannan bawa ya siffanta da shi na siffofi da kuma meye abin da ingantattun hadisai suka tabbatar na abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma yanayin ilimin da yake zamantowa nashi na musamman, shine abin da za mu tashi a kansa gobe idan Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai ya ara mana rai da lafiya. Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya ni da ku baki ɗaya a cikin lada, ya sa mu amfana da shi. Wanda kuma ne kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe min wannan kuskurewa ta kuma ya nusar da mu ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.